والحث على والتحذير من إضاعتها نصحا للأمة وحرصا على جلب الخير لها ودفع الشر عنها. فكان عليه الصلاة والسلام أجود الناس وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. إن أيام المواسم معدودة وأوقات الفضائل مشهودة، وفي رمضان وواجباته الشرعية وسننه المروية وآدابه المرعية، مثل تعجيل الفطر وتأخير السحور والدعاء عند الفطر. احفظوا ألسنتكم وأسماعكم وأبصاركم عما حرم الله. يقول الإمام أحمد رحمه الله: ينبغي للصائم أن يتعاهد صومه من لسانه ولا يماري في كلامه. كانوا إذا صاموا، وبعضهم في كل سبع، وبعضهم في كل عشر. وكان الأسود رحمه الله يقرأ القرآن في كل ليلتين. وكان الشافعي رحمه الله يختم، فإن القرآن شفيعا لكم يوم العرض الأكبر على الله. اقرأوا القرآن فإنه شفيعا لأصحابه، كما في المسند بسند صحيح. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله. Da ibada don mutane su yi guzuri, su samu abin da za su riƙe a jakarsu na ayyuka na ƙwarai wanda za su ɗauka su tafi da shi su fara ya kuma tsoratar akan kar mu rinka tozartar da lokuta masu tsada don suna da saurin wucewa, don yi nasiha wa al'umma da kuma kwaɗayi da yake da shi na jawo alkhairi ga wannan al'umma da kuma ƙoƙarin zan ku ya baku sallallahu alaihi wa sallam dan ku rabauta. Wallahi abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Wallahi shawarar manzon Allah ita ce abar bi. Manzon Allah ya buga mana wasu misalai da ya kamata mu ci moriyar wannan wata mai albarka na Ramadan. Gina ruhi ne na ɗan adam a nan duniya, kuma a gina ka a kiyama ka samu rabauta. Yana bayarwa duk da Allah bai bashi mai yawa ba, amma ya koya wa mutane cewa ku zama masu kyauta. Lokaci yana cin mana, yi ƙoƙari ka aikata daidai gwargwado, kai ma ka shiga layin wannan sahu na wannan hadisi, ka gwada kyauta mai yawa a cikin wannan watan, don Allah ya rubuta ka cikin masu bin sunna da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kyautata muku, wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wanda za ka fara kyautata masa shine iyayenka, sai na kusa da su, sai na kusa da su, sai na kusa da su. Amma bata hana ya ɗauke tutar fin kowa kyauta a duniya ba, da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana musulmi, musulmi mai hankali, musulmi mai tunani shine wanda yake lura da ta fizge shi, aikinsa ya tsaya, ta ɗauke shi, ta kai shi gidan barzahu, daga nan ta cilla shi gidan hisabi. Dan abin mataki-mataki ne, gidan guda uku. Malam, tun da Allah ya duniya ake rayuwar barzakh. Ka tuna wanda suka riga kowa mutuwa da farko suna jira fa a rayuwar barzakh. Ka tuna babanka yau shekararsa 40 a cikin ƙasa. Ka tuna wani yau shekara kaza, tun ba kai ba ma. Tuna yadda ake matsa ɗan adam wani kan wani, wani kan wani. Wai a ce mutum zai zo yi wannan rayuwa a wannan rami Zuwa wasu shekarun da Allahu a'lamu. Baka da surutu, baka da magana, baka da komai, komai sai yadda aka yi da kai. Yi awwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Haka za su tukuikuya ka, wanda ya fi son ka, wanda ya fi ƙaunar ka, wai shine zai kama ka ya sa ka. Wasu mutane annabi ya zo wucewa wata rana ya gansu a gindin wani kabari sun yi rumfa a wani kabari. Ya ce, kai, me kuke yi a nan? Sun taru suna ta alhini, masu kuka na kuka. Sai suka ce ai dan uwansu ne ya mutu, suna ɗauke masa kuka, suna ɗauke masa. Abin da za ka ci karo da shi sai aikin da aka ce ka yi ɗin nan ka ƙi ka yi. Ramadan ganima ce ya ku yan uwana, mu gyara mu'amalar mu kafin mutuwa ta jike mu. Wallahi da yawa a cikin mu akwai wanda bare da su muka yi sallah ana yanzu suna kabari. Laifi suka yi wa Allah? Kar ka rudu da wannan, kar ka rudu da sun ce da sauƙi, kai ma kar ka rudu da cewa a'a na ji sauƙi. Sauƙi ba dalilin ne da ke nuna cewa za ka daɗe kai kaza ba, a'a, ajalin ka kawai shine abun lura. Ɗan uwana, ku taimaka wa kanku, ku yi aiki don riskan wannan rana bayan manzon ka jinkirta mini ya Allah. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah zai ce wa mala'iku ku gaya masa, Allah baya jinkirta ran wani mutum in ajalin sai zo, wallahi sai ya tafi. Ka tuna kai ne kake gaya wa mala'iku wannan, kai kake jibuna ila rabbikum wa khaliqukum wa maulakum. Kuma ba ku san yaushe za ku koma zuwa ga Ubangijinku ba. Ka sani ko wataƙila ba za a yi sallar idi da kai ba. Ka sani wataƙila a ranar idi za ka mutu. Ka sani wataƙila ko sita Shawwal ba za ka iya yi ba. Ka sani wataƙila kana tsakiyar sita Shawwal ta shan ruwa. Sunna ne a gaggauta shan ruwa, da zarar rana ta faɗi sha ruwa kawai. Ba imani ba ne ka jinkirta sai duhu ya yi. Wannan ya saba wa aƙida ta musulunci. Jinkirta sahur, a bari sai dab da alfijir zai keto a yi sahur. Wai wannan duk a sauƙaƙa mana. Addu'a a rayuwar ba sallah ba. Duk sun bace mana komai, sun raba mu da imani, sun haɗa mu da wasa. Mun fifita wasa akan ibada. Wannan sallar mu zo mu haɗu a masallacin mu ɗan yi tahajjud, mai sallah, mai tarawihi, shine abin da ya saba mana. To shi ma duniya kana musu bauta, amma su ba za su yi wa Allah bauta ba. Ka manta sai Allah ya tambaye ka akan wannan iyali naka. Idan har annabi yana tashin matarsa a goman ƙarshen nan, yanzu kai daidai ne ka bar matarka ta kwana tana chatting da waya? Mata sun lalace, maza sun susuce. Ka shiga itikafi ibada ce mai daɗi. Rayuwa a cikin masallaci kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku ko huɗu ko biyar ko izuwa abin da Allah ya kore maka. Annabinka annabin rahama wallahi ya yi itikafi. Zaɓi wasu kwanaki goma ƙarshen nan ka shiga wani masallaci, tafi inda ba a san ka ba, ka je kai ta buga tilawa. Da Ramadan ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, ƙarfe 2 ka dinga jin sautin fim da kiɗa. Da Ramadan sai ka ce arne. Subhanallah, ka yi wa kanka asara, ka cuci kanka, kuma wallahi za ka je ka ba da jawabi. Imamu Ahmad yake cewa yana da kyau ga mai azumi ya sabar wa duk kwana 10 suke sauka, ya raba wa kansa zai sauka uku. Al-Aswad ɗaya ne daga cikin salaf, shi kan duk kwana 2 yake sauke Qur'ani. Kullum ya yi wa Allah alƙawari sai ya yi izu 30. Imamu Shafi'i ko Allah ji kan Imamu Shafi'i, shi kan ya ba da shi, shi da Allah ya ba shi Qur'ani ya iya. In ka zuba shi tun daga asuba kana yi, malam, duk inda aka je azhar wallahi zaka ji min aljinnati wan nas. Tas zai karantu, ba abin da zai hana shi karantuwa. In ka ga bai karantu ba, bai yi laushi ba ne a baki. Me yasa bai yi laushi ba? Ma karanta shi.